Suna na Kwamar Ado Gaya, mataimakin shugaba na Arewa maso Yamma. Dalilin da ya sa muke ga wannan yaji aiki, ana Asabar da ta wuce mun wayi gari muka fara jin labaran cewa wannan ma'aikata ta mu ta Kaduna Electric sun buga takardu, suna kiran ma'aikata su zo su karɓi takardu. Da suka fara karɓar takardu, suka ga takardu ne na korar aiki. A sai muka ce kora kuma haka ake kora aiki ran Asabar, korar Ladi? Wannan kora an yi ta ba tare da sanin ba. Kuma a wajen mana ƙungiya ya kamata a ce an kira mu, an zama da mu, an gaya cewa dalili kaza da kaza za a rage ma'aikata, za a korar ma'aikata. To duk ba mu san haka ba gaskiya. To shine babban dalilin da ya sa muka zo. Kuma da muka zo muka duba, sai muka a koran nan an ce mutum 900 aka kora. Mutum 900 nan ya shafi mutumin Kaduna, mutumin Sokoto, mutumin Kebbi, mutumin Zamfara, tunda wannan ma'aikatar wuta a ƙarƙashin wannan jihohi suke. Kuma sai muka ga a me dalilin korarsu? Babu dalili. Muka zo muka nemi su manya da dalili, ba su da wani dalili. Muka ce to shikenan, mu ba neman muke a mai da su aiki ba ma. Na farko takardar da aka rubuta musu, abin da yake cikin takardar bai yi tsari da kundin littafin da yake na ma'aikata ba, da aka aje a gyara yi. Su kuma suka ce ba su gyara ba. Shine har yanzu muke akan haka. Zo yanzu an samu ci gaba, ana ta kira mu hukumomi na security da waye da sauransu. Darakta SSS ya shiga, kwamishinan 'yan sanda ya shiga, yanzu da can nake ma daga ofishin deputy gwamna an kira mu, ana so dai a kawo ƙarshen abin nan. Na ganin wannan shine babban dalilin da yasa ba ma neman komai a su, ba mu ce su mai da ma'aikata ba, a biya ma'aikata hakkin su. Idan ma'aikaci hakkin sa 100,000 ne, a bai kuɗin sa. Abin da muke nema kira wajen mu yayi. To da ƙarshe kiran da nake yi, ina kira ga manya da sarakuna, iyayenmu da masu faɗa aji, da ina ganin su sa baki a cikin harkar nan, saboda wannan mutane da suka zo suka karɓi wannan kamfani gaskiya ba su da kirki, ba sa jin magana. So dole ya zama manyanmu, iyayenmu masu ƙasa su shiga wannan lamari don su shawo kan al'amura. Kuma ana ba mutanen haƙuri, mutanen gari haƙuri, da duk Allah da wani su haƙuri da rashin wutar lantarki wajen kwana 4 a garin Kaduna da Sokoto da Kebbi. Wallahi ba mun yi ne da wata niyya ba. Wannan shine dalilin abin da ya sa muka haka, shine kawai hanya mafi sauƙi da za mu samu hakkinmu.